Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na huɗu. Adama miƙewa ta yi da niyyar tafiya ita ma ya tsayar da ita. Jan ta yi zuwa bedroom ɗinsa ba tare da ya ce mata uffan ba, ita ma bata mishi musu ba, tana bin shi a baya kamar raƙuma. Minti 45 da ya wuce, Adama ta fito daga side ɗin Anwar tana hawaye. Tana sanye da zani da ɗaurin ƙirji, ga rigarta da ɗan kwalinta a hannunta, tana jansa a ƙasa. Kai sai ɗakinta ta nufa ta kulle, kana ta fashe da wani matsanancin kuka. Yadda take kukan zai tabbatar maka da cewa zuciyarta na mugun raɗaɗi. Kuka take mai tsuma zuciya, wanda yake taɓa zuciyar mai sauraro. Jingina ta yi da jikin ƙofar falon nata, ta dunƙule hannunta, tana goge ƙirjinta. Ko Allah zai sa san Anwar ya ragu a zuciyarta. Ta fi minti 30 tana durƙushe a gurin. Sannan ta wuce can kuren ɗakinta tana daddafa bango tana ajiyar zuciya. Na wanda ya sha kuka. Wannan kenan. Washe gari ya kama girkin Nazifa ne, amma har ya fita aiki bai je ta karɓi kuɗin cefane ba, kamar yadda suka saba al'adan gidan. Hassali ma ko fitowa ba ta yi ba. Har Adama ta tura yara school ta kammala abincin rana. Adama ta ji kamar ta leƙa Nazifa, amma wata zuciyar ta hana ta, ta ce, yunwar cikinta ma zai fito da ita ai. Ai ko yara na dawowa daga makaranta, 12:30, ta fito ita ma fuskarta a kumbure, yayin da lokaci ɗaya ta ɗan rame kamar ba ita ba. Direct kitchen ta nufa, ta ɗebi abinci, ta ci, wanda Adama ta girka, kana ta koma ɗakinta ba tare da ta kula kowa ba. Adama na ganin haka ta yi kwafa. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna na dare, Nazifa ta fito kai tsaye ta wuce kicin don ɗiban abinci. Wayan ta ga babu. Gaba ɗaya ma babu mamatsin da ake zuba abincin. Falon Adama ta shiga, ta ɗaga labule ta ce, "Adama, ina abinci na?" Adama shiru ta yi mata, a lokacin suna cin tuwo ita da 'ya'yanta, tuwo miyar taushe. Sai kamshin miyan yadda hancin Nazifa, ranta ya ɓaci. Da share ta da Adama ta yi. Amma ta daka ta ce, "Maman Laila, da ke fa nake yi, halakin manta yau girkin ki ne ko?" Adama ta bata amsa, ba tare da ta kalle ta ba. "Eh, na sani, amma ai kin san ba na girki in mun samu saɓani da mai gidan. Ke kike girkawa kuma kina yi da ni." Haka ne, ni ma saɓani na samu da mai gidan, shi yasa na daina yin girkin gida. Illa in yi daidai cikina da na ‘ya'yana, ke ma za ki iya dafa naki, ba dole sai kin yi da mai gidan ba. Bakin ciki ne turnike ma Nazifa. Wai yau ita Adama ke faɗawa haka? Ga yunwa kuma tana ji, ga abincin ya bata sha'awa, ta san tabbas Adama da yawa ta yi abincin. Hala ita ma ta fara killewa ne, ta fara gajiya. Na ji, yanzu dai a bani na daren tun da kin ga lokaci ya ƙure, ba zan iya ɗaura tuwo ba. Cewar Nazifa bayan ta gyara tsayuwarta a ƙofar ɗakin. Nana ta karaf ta ce, "Ki dafa indomi ko taliya." Harara Nazifa ta watsa mata. Ta yi gum da bakinta, don ba wuya yanzu ta lakaɗa mata duka. Kuma mamanta ba za ta ƙwace ta ba. Tsaki Nazifa ta za ta juya ta yi kicin, ganin cewa Adama ba kula ta za ta yi ba. Wai tukunna ma, yaushe Adama ta fara kilewa ne? Da alama reni ya fara shiga tsakaninsu, kuma za ta iya maganinta. Ta kara wani tsakin, ko da ta shiga kicin ɗin, kasa dafa komai ta yi, don ita wannan miyar taushen ne ya shiga ranta. Miyar taushen Adama ai ba abin ya wuce ka ba ne. Ta yi saki ya fi sau 60 har ta gaji ta ɗora ruwa don dafa indomi. "Anti Nazi, wai ga tuwo in ji mama." Cewar Laila tana miƙa mata filet ɗin cike da tuwon. Juyawa ta yi ta karɓi kwanon, ta kashe gas kuka, dama ba ta saka indomi ɗin ba. Sai da ta gama cinyewa ta lashe kwanon, ta dawo hayyacinta. A nan kuma ta fara jin haushin kanta, uban me ya sa mata karɓa. Daga ranar ta fara girkinta ita kaɗai, in ta gama ta shige da shi ɗakinta. Ko daren girkinta ne, kuma ba ta kula kowa. Adama ganin haka ya sa ita ma ta koma kanta, ba ta kula ta.
Don ita kan, hakan ma ya fi mata. A cewarta in ta biye wa Nazifa za ta kai ta tabaro ta. Anwar duk yana ganin take-takensu, ya yi shiru ya zuba musu ido, don sun ɗauki abin da zafi. Gwanda ma Adama, idan ranar girkinta ne tana yi da shi, kuma in ya buƙace ta, ba ta mishi musu. Sai dai kuma a ranar girkin Nazifa ba ta girkawa da shi, kuma ko da ya neme ta ba ta kula shi. Dama kafin ma ya dawo ta kulle ɗakinta da lock ɗin jikin ƙofa, ta yadda ki ba zai buɗe ba. Wannan kenan. Yau ta kama Saturday, an ji an yi tambaya har an sa rana wata 1 da sati 3. Masu zuwa za a yi biki sosai, baffannin Anwar suka yaba da karamcin da dangin Sa'adatu suka nuna musu. Duk da cewa su kabila ne, musamman mahaifinta da ya kasance mutum mai daraja da tattalin jama'a a garin nasu. Ranar da daddare ya kama girkin Nazifa ce, sai da ya dawo ya kinsa, dama already ya ci abincin shi a restaurant. Kana ya kira su a waya, kan su zo falon shi. Adama ce ta fara zuwa ta zauna, can nesa da shi, kana ta gaishe shi. Shiru-shiru har kusan minti 5 babu alamar Nazifa. Tashi ya yi ya zagaya ta bayan ɗakinta, ya buɗe windo ya kira sunanta cikin ɓacin rai. A tsorace ta juya tana kallonsa. Wanda ta ɗauka aljani ne ma. Wallahi kika ƙara minti 2 baki zo ba, sai na nuna miki ɓacin raina. Ko baki ji ba? Na ji ai, ta faɗa cikin tsiwa. Amma ta tsorata ainin. Bayan minti 5, kamar yadda na faɗa muku zan ƙara aure. To yau Allah ya nufa, an je an yi tambayar har an bayar. An saka mana rana wata 1 da sati 3 nan gaba insha Allahu. So abin da nake yasa nake faɗa muku komai dangane da auren shine, ba na son a ce na munafurce ku, na ɓoye muku wani abu, ko ku ce yanzu ba na son ku, na fi santa. Da sauran gutsuri tsominku na mata. Munafarce kuma na nawa kam? Cewar Nazifa, kasa-kasa, amma Anwar ya ji abin da ta faɗa sarai. Bai kula ta ba, ya ci gaba da. Sunanta Sa'adatu, ƙawar Karimatu ce, matar Musa. Me ka ce? Cewar Nazifa, jiki na kyarma, ta miƙe tana nuna Anwar da yatsa. Kana nufin ita ma daga kudu take? Kwarai da gaske, ya tabbatar mata. Wannan karin Adama ce ta fara fita tana ƙoƙarin danne hawayen da suke son wanke mata fuska. Ido ya bi ta da shi har ta fice. A kwana Nazifa ta yi wa kanshi tana isa ta zube a ƙasa ta riƙe kafafunsa.
Don girman Allah baban Laila, don darajar annabin rahama, kada ka auro mana ‘yar kudu, matar kabila. Anwar, ka dubi girman iyayenka, ka fasa auren ‘yar kudu. Wallahi na yarda ka auri biyu ma a kaina, Hausa ko Fulani, amma banda matar kabila. Baban Nana ne, wayyo baban Nana, yau na shiga uku na lalace, ƙarshe na ya zo a gidan nan.
Shiru ya yana kallanta, don shi kam da farko, yanda ta su kwano ta bashi tsoro, ya zata hannu za ta sakar masa. Kawai dakewa ya yi yana jiran abin da zai faru, ya koya mata hankali. Sake min kafa. Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwatar kafan shi da ta riƙe gamgam kamar mai neman gafara. Kin sakewa ta yi, tana sharɓan kuka tana mishi magiya. Sun fi minti 12 a haka ta ki barin shi. Ganin ba ƙyale shi za ta yi ba, kuma ya gaji da addabar da take masa, yasa ya ce, "Ok, ok na ji, zan yi tunani a kai." Aiko da sauri ta sake shi, tana washe haƙora kamar wanda ya ce ya fasa.
Don Allah baban Nana, ka fasa. Wallahi matan ƙabilan nan babu abin da suka iya sai asiri da makirci. Kuma wallahi munafukai ne na kan gaba wajen tarwatsa aure wallahi.
Ta goge hawayenta da ɗan kwalinta, wanda ya cire tun ɗazu. Kana ta ci gaba.
Yanzu ka duba Musa, fi sabilillahi ya zama tamkar raƙumi da akala. Ka duba yadda shegiya matsiyaciyar nan Karimatu yadda take juya shi kamar waina. Ni ba na son ka zama mijinta ce.
Don haka ka rufa wa kanka asiri, ka bar waccan sa'adan. Ka ji, baban Nana.
Shi kama tsayawa ya kawai yana kallonta, yana tabbatar da maganar mutane da suke cewa mace kan iya komai akan kishi. Yaushe rabon da Nazifa ta kalle shi ko ta kira shi baban Nana? Washi za ta yi wa wayo? Tana faɗa mishi illar matan kudu? Wai me ta ɗauke shi ne, yaro ko jahili? Murmushi kawai ya yi. Irin kina fooling kanki ɗin nan. Na ji ɗakinki, don ni bacci nake ji.
Da sauri ta ce, "A'a, yau a nan zan kwana, sweetie."
Ba na buƙata, ki tafi ɗakinki. Sosai ya ja mata aji, amma ina, ta kafe lallai yau a ɗakin shi za ta kwana, tunda girkinta ne.
Ka bani minti 10, yanzu zan dawo.
Kai ya gyaɗa mata don yana mamakin saurin canzawanta. Tabbas ya yi missing ɗinta, kusan watansu 6 rabansu da haɗuwa. Ya rasa dalilinta na hakan. Ya mata magiya, ya gama jarabarsa, amma bata bashi haƙƙinsa ba. Tana isa ɗakinta ta watsa wanka. Wani durowa ta buɗe ta ɗauko wani garin magani wanda ta yarda da shi tun da. Kada shi ta yi da madara lokaci ɗaya ta kafa kai ta shanye shi tas a tsaye har da gyatsa. Humra ta shafa a jikinta. Ta bi duka jikinta ta lailaye, kana ta zira rigar baccinta. Ta doshi sashin mai gidanta. Wanka ta same shi yana yi, don haka ta zauna a bakin gado tana jiran shi. A hankali take bin room ɗin da kallo, wanda da alama baya samun kulawa kamar da. Bata ji fitowarsa ba sai ganin shi ta yi tsaye a bakin mirror, yana goge kanshi da ƙaramin towel. A hankali ta isa gurin shi ta karɓi towel ɗin tana goge masa kansa da sauran jikinsa. Bayan ta gama ta janyo masa kujera. Ta ajiye masa a gaban mirror mai alamar ya zauna. Zama ya yi, kana ta ɗauko lotion ta fara shafa mishi. Salon yadda take shafe jikin shi ya yi matuƙar sanya shi kasala gami da jin buƙata.
Wane kaya za ka saka?
Muryanta ya dawo da shi daga tunanin da yake. Just ki yi baccinki, zan ɗauka da kaina.
Wa har yanzu jan ajin kake yi? Bai ƙare ba?
Ta faɗa yayin da ta zauna kan cinyar shi, suna fuskantar juna. Kawar da kanshi ya yi gefe, yana cije leɓe. Wani shi'umin murmushi ta yi, kana ta juyo fuskarsa da hannayenta. Lokaci ɗaya ta fara bashi hot kiss. Bayan minti 50, Anwar ya sauko daga kan gado, ya nufi toilet yana waswasin abin da yake zato game da Nazifa. Ita kuma tana can kan gado, ta lulluɓe da lallausan bargo tana baccin wahala da gajiya. Gefen fuskarta ga hawaye da ya bushe, ko da ya fito ko ta kanta bai bi ba, ya kwanta haɗi da kashe beside lamp. Ya ja tsaki ya fi 15 kafin ya yi addu'ar barci. Ya jawo bargo haɗi da sa fulo tsakaninsu. A cewar shi ba ta yi wankan janaba ba. Washe gari Adama ta fito don yin karyawa. Da mamakinta ta ga Nazifa na juya soyayyen dankali a food flask ɗin Anwar. Sai banko mata harara take yi tana taunar cingam. Ƙas, ƙas, ƙas. Babu wacce ta yi wata magana. Kowace ta kama aikin gabanta. Nazifa na gama aikinta ta bar Adama wacce ta ɗaura ɗumamen tuwo. A dining table Nazifa ta ajiye wa Anwar abincin, kana ta shiga bedroom ɗin shi, ta tace shi ya shiga wanka. Room ɗinta ta koma ta shige wanka, ita ma tana fatan magiyarta na jiya ya yi aiki akan Anwar. Cikin shirinta ta isa side ɗin Anwar. A falo ta same shi zaune yana waya lokaci ɗaya kuma yana danne-danne a laptop ɗin shi. Eh, na tura masa yanzu, ka je ka karɓo kayan a kai site. Nura, ka lura kar a samu matsala. Yana gama faɗar haka ya kashe wayan, ya dube ta fuskarsa baya ba fallasa. Doni yanga ta iso gurin shi, ta kamo hannun shi.
Ina kwana, baban Nana?
Lafiya, ya ba ta amsa a taƙaice.
Ka zo mu ci abinci.
Zama suka yi akan dining, ta yi serving nashi dankali da kwai ɗin da ta soya. Ya biki yanka onion a kai ba? Ya tambaye ta bayan ya ciki ɗaya A fork ya kai baki. Wallahi mantawa na yi, ganin na makara. Tea za ka sha ko na haɗa maka wani abin? Haɗa min Lipton kawai, ki saka min lemon tsami. Dan dankalin ya sha mai. Yanzu hakan ya sha mai? Ta tambaye shi a lokacin da take zuba nata a plate. Har ta gama cin nata, ta haɗa mishi Lipton ɗin. Bai ƙarasa nashi ba, sai danne-danne kawai yake yi da wayar shi. Yana sipping tea ɗin. Wani lokacin kuma su haɗa ido da Nazifa tana washe mishi haƙora. Na ƙoshi. Anwar ya faɗa bayan ya miƙe tsaye. Baka cinye ba. Ba na son overfeeding da safe. Shi kenan, amma ya maganar mu? Nazifa ta faɗa tana ƙifta idanu cike da fargaban amsan da zai bata. Na me fa? Maganar mu na jiya mana. Baban Nana, ka tuna. Ka tuna? Idan ba za ki faɗa min ba zan tafi, don ba ni da lokacin tunawa. Ƙyar ta mashi da ido kamar mai noma kalmomin da za ta yi amfani da su. Ganin ba ta da niyyar magana, ya sa ya zuge zip na jakar laptop ɗin shi. Ya kwashi phone ɗin shi ya ce, "Na tafi, na ajiye miki kuɗi a bedroom. Ko akwai wani abu da kuke buƙata?" Babu ne kam. Dama kan maganar aurenka ne. Ka ce za ka yi tunani. Tsira mata ido ya yi yana murmushi yayin da yake ganin wautarta a fili. Ka fasa ko? A'a, ban fasa ba. Don bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba yanda za a yi, an je an yi tambaya har an saka rana, na zo na ce na fasa. Haba Nazi. Ai sai a ɗauki iyayena ƙananan mutane. It is impossible. Ki yi haƙuri kin ji? Tunda ta ji kalmarsa ta farko, ta durƙushe a gurin tana kuka. Yanzu shi kenan dole sai an yi auren nan? Ta yi rashin kunyan, ta yi lallaɓin, amma duka a banza. Yanzu ya za ta yi? Sosai ta bashi tausayi da kuma dariya, amma ya gimtse. Ya ajiye abin hannunsa, ya ɗago ta, suka zauna a kujera. Nazifa, ki saurare ni da kyau. Ni babu abin da za ka faɗa mini Anwar, cuta ce ka riga da ka mini. Tashi za ta yi ta tafi, ya riko hannunta ya zaunar da ita kan cinyar shi ya ce, "Kalle ni Nazifa." Ya juya da fuskarta, ta danna masa harara. Ba fa rabuwa ce zan yi da ke ba Nazifa. Aure kawai zan ƙara, kamar yadda ke ma na auro ki, after Adama. Kar ki manta, ni mijin mace huɗu ne. Aure kuma sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin da kike tunani game da Sa'adatu ba haka yake ba. Idan kika zauna da ita, za ki san cewa ita mutuniyar kirki ce, kuma ba ta da mugun nufi a kanku, iyalina. In ma Karimatu na da mugun hali, ba shi zai sa ita ma a jefe ta da halin ba. So halin Karimatu daban, na Sa'adatu ma daban. Kina ji na? Shiru ta yi tana hawaye yayin da tun da ya fara magana take ƙoƙarin barin cinyar shi, yana riƙo ta, ya ƙi barinta ta tafi. Ƙaddara ta riga fata. Ki sa a ranki wannan aure yana daga cikin ƙaddara wacce tun kafin in zo duniya an rubuta zan yi. Wannan rashin kunya da kike mun kuma da bai dace ba. Ke da zaki lallaɓa ni? Eh, ki ririta ni? In amaryan ma ta zo, ki nuna mata cewar har yanzu ke ce fa ta gaban goshina? Eh, na ji na? Amma sai kika biye wa zigan ƙawaye ko? Haba Nazifa. Ba haka ma na san ki ba fa. Hmm? Haba ‘yar sibil-sibil ɗina. Daga ita har shi dariya suka saka. Tana tuno auren kuma ta ƙara shan mur. Ya jawo ta jikin shi tare da kwantar da ita akan ƙirjin shi, yana share mata hawaye ya ce, "Ki kwantar da hankalinki matata. Babu wata halitta da za ta raba mu ko ta rage son da nake miki. Ba na son in ga kina damuwa akan abun wanda bai wani babba ba ne, abu ne ɗan kaɗan." Tana son masa tsiwa, amma kalamansa sun ɗan shige ta. Don haka ta rufe bakinta, ba ta ce komai ba. Ba kuma don ta rasa abin faɗa ba. Kallonta yake yi wanda sekon kaɗan idanunsa suka fara canza launi, yana lumshe su. Aiko tana ganin haka, ta karance shi, ta yi wuf ta miƙe tsaye.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na huɗu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na biyar domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.